Isa Randawa.
Kulob ɗin Barcelona ya bayyana abin da zai yi wa Messi matuƙar ya bar kulob ɗin. Ƙoƙarin da Lionel Messi yake yi na barin kulob ɗin Barcelona zai iya ƙarewa a kotu. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan na ƙasar Argentina yana shirin kammala yarjejeniya da kulob ɗin Manchester City na Ingila. Lamarin da ya yi kamari yayin da Barcelona take shirin kai shi kotu. Lamarin da a ƙasar Spain ya yi kamari yayin da kulob ɗin ya bayyana cewa za ta kai duk kulob ɗin da ya ɗauki ɗan wasan. Messi dai ya bawa kowa mamaki yayin da ya bayyana shirinsa na barin kulob ɗin na Barcelona a makon da ya gabata, yayin da ya yi ƙoƙarin kawo ƙarshen kwantiraginsa ya kuma nemi kulob ɗin da ya bari ya tafi. Kulob ɗin ya bayyana cewa kwantiragin ɗan wasan ya ƙare tun a watan Yuni, saboda haka dole ne ɗan wasan ya biya fam miliyan 629 idan har yana so ya bar kulob ɗin. Wata majiya daga ƙasar Birtaniya ta ruwaito cewa ɗan wasan ya amince zai koma kulob ɗin Manchester City akan kuɗi euro miliyan 700, daidai da kuɗin da ake so ya biya a kulob ɗin Barcelona a matsayin kuɗin da zai biya kafin su bar shi ya tafi. Messi ya amince da wannan doka ta kuɗi da aka sanya masa, inda zai biya a cikin shekara 5 idan kulob ɗin Manchester City sun ɗauke shi. Isa Randawa, Duniyar Labarai.